إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na 24 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1446 daidai, wanda ya zo daidai da 24 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center da ke nan Dogire, Jimeta, Yola, Adamawa, don ci gaba da gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma. In yan uwa na biye dai, a jiya mun karanta aya ta 20, 39 da kuma aya ta 40, wanda muka tsaya muka ɗan yi bayani game da abin da ya shafi riba da kuma karkasuwar riba, wanda darasi ne mai faɗi. Akwai abubuwa da yawa wanda kasuwanci na zamani da suka shigo, wanda wasu sun faɗa cikin riba, wasu kuma ba su faɗa ba, wanda ya kamata a nemi saninsu, wanda a nan ba zai yi a ta bayani kullum a ta karatun. Karatun yana da faɗi ƙwarai da gaske, wanda ya samu ne aka ɗan haska. Sannan Allah maɗaukin sarki aya ta 40 ya yi magana akan shi ya halitta ku, ta 40 ko ya ce Allah shi ya halicce ku, ya azurta ku, kuma yake karɓar ranku, kuma yake rayar da ku. To amma kafin mu ci gaba, insha Allah akwai tambayoyi da za mu amsa wanda 'yan uwa suka aiko da shi. To tambaya ta farko, ita ma kanta tambaya ta farko karatu ne mai zaman kanshi wanda aka dan sanya ma mutane. Akwai shubuha da yake yawon maganan sallan dare ko tahajjudi ko tarawihi. Wannan mai tambaya yake ta: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, ya matsayin sallan dare na jam'i a goman ƙarshe da ake yi? Sunna ce mai ƙarfi ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sunna ce. Aka ce tsayuwan dare tun daga bayan sallan isha sunan shi tsayuwan dare. Hatta asham da ake sunan shi qiyamul laili, tunda ba da rana ake yi ba, ai da daddare ake yi. To qiyamul laili yana farawa daga lokacin da aka idar da sallan isha zuwa fitowan alfijir. Duk sallan da ka yi ta a wurin sunanta qiyamul laili. Hadisai da yawa sun tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kai mu fara da ayoyi ma, akwai ayoyi da yawa wanda suka yi magana, wanda in ma tahajjud din ne, akwai ayar da ta yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama kai tsaye game da ya tashi ya dinga yin tahajjudi, kenan sallah a can cikin dare. Qiyamul laili, kamar yadda na faɗa, sallah ce da take farawa daga bayan sallar isha'i har zuwa fitowar alfijir. Duk sallan da kai sunanta qiyamul laili. Tarawihi da muka ji ana faɗa, saboda huta wanda ake yi, ya kamata aka yi raka'a biyu sai a huta, sai a tashi a yi biyu sai a huta, shine ake kiranta tarawih. Ma'anan shi shine hutawa tsakanin raka'o'i guda biyu. In kuma a can dare ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya raka'a huɗu sai ya dan huta, sai ya ƙara kawo huɗu, sai ya huta, haka yake. To duk wanda mutum yayi gwargwadon iyayen da mutane suka yi ittifaki a yi, babu laifi a kai. Aya ta farko da take magana akan haka, Suratul Isra'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukin sarki ya kira shi ya ce: wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah madaukin sarki ya ce kuma da daddare, fatahajjat bihi nafilatan laka, ka tashi ka yi tahajjudi, ka tashi ka yi sallah, ka tashi ka gana da Ubangijinka dan ya zanto maka nafila ɗori akan farillan da muka ɗora maka. Kaga kalmar tahajjudi ta fito ko bata fito ba? Ta fito. Wa aka umurta yayi? Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi Annabi sallallahu alaihi a wurin shi wajibi ne, a wurin shi wajibi ne. To kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tausaya ma al'ummarsa, kar a fallanta musu idan suna yin ta a cikin jam'i a wannan lokacin.
Wanda za mu ji hadisi, bari mu gama kawo ayoyi. Aya ta biyu, Allah Maɗaukakin sarki yake magana cikin suratu Ali Imran, ce laisu sawa'a min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun. Me kenan? Suna karanta ayoyin Allah Maɗaukakin sarki. Ce ba mutane fa Ahlul kitabi da kake gani ba dukansu ba ne suka zama ɗaya. Wanda suka yi imani suka karɓi addinin musulunci suna nan cikin dare suna tashi suna karanta ayoyin Allah Maɗaukakin sarki, wa hum yasjuduna, suna sujada. Wannan ishara ne zuwa ga sallar dare. Aya ta uku shine suratul Al-Furqan. Allah Maɗaukakin sarki yana siffanta bayinsa masu bayin Allah masu rahama, bayin Allah mai rahama, wanda su bayinsa ne, shi ya ce wa'innan bayin shi ne, ya jingina shi, ya jingina su zuwa gare shi. Allah ce wa ibadur rahmani, shine malamai suka ce wannan kawai ya ishe su falala. Allah maɗaukin sarki ya ce maka bawan Allah mai rahama, wannan ya ishe ka falala kawai. Su waye? Sai ya ce alladhina yamshuna alal ardi hauna, wanda suke tafiya a bayan ƙasa a cikin natsuwa, a hankali. Wa iza khatabahumul jahiluna qalu salama. Duk lokacin da jahilai suka yi musu wauta ko suka takale su ko suka zage su ko suka yi musu isgilanci, sai su ce zaman lafiya muke so. Siffar su ta biyu fa sai Allah ce wallazina yabituna li rabbihim, su ne wanda suke kwana game da ubangijinsu sujjadan wa qiyama, suna sujada suna tsayuwa, sallar dare kenan. Aya ta uku, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Ya kai wanda ka lulluɓa da mayafi, ka yi tsayuwan dare sai kaɗan. Sai Allah ya ƙara rage mishi nisfahu aw inqus minhu qalila, ko kai rabi ko kuma a daren ka raba ka raba ya zama kashi uku ko kashi huɗu, ka bar dai ɗan kaɗan. Shine zaka huta, zaka yi bacci, zaka yi duk wasu al'amuranka. Aya ta huɗu, wazkur isma rabbika bukratan wa asila, kuma ka ambaci sunan Ubangijinka safiya da marece. Wa minal laili fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila. Da daddare fa fasabbihu ko fasjud lahu, kai ma Allah madaukin sarki sujada. Wa sabbihu, kuma kai tasbihi. Anan ana nufin sallar dare, domin sallah tana ɗaukar ma'anan tasbihi. A karatunmu na baya mun faɗa, mun ce sallah tana ɗaukar ma'anan tasbihi, wanda muka ka har wa'innan ayoyin din mun kawo su a karatunmu na baya. Ina ga karatu na, ina ga na 10 wani abu ne da muka karanta aya da Allah maɗaukakin sarki ya umarni da a dinga ambatan Allah Maɗaukakin sarki safiya da marece. To don haka wannan yake nuna mana sallar dare. Ga aya ta 5, suratul Zumar, amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'iman yahzaru al-akhirah wa yarju rahmat rabbih. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatazakkaru ulul albab. Allah maɗaukakin sarki ya ce shin wanda zai miƙe cikin dare ya ta ganawa da ubangijin shi, yana sujada, yana ruku'u, yana tsayuwa, za su yi daidai da wanda baya yi? Allah ya ce shin zaka daidaita wanda ya sani da wanda bai sani ba? To kaga dukan wannan ana mana ishara ne zuwa ga sallar dare. Aya ta gaba Allah ce innal muttaqina fi jannatin wa uyun, wanda suka yi imani a gobe kiyama suka ji tsoron Allah suna da aljannatai wa uyun, da idanuwar ruwa da suke gudanuwa. Me yasa Allah ya ce akhizina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin? Sai ce kanu qalilan min al-layli ma yahja'un, kaɗan ne daga cikin daren su suke dan kwanciya su dan huta. Me suke yi? Suna sallah ne. Wa bil ashari hum yastaghfirun, lokacin sahur kuma suna neman gafaran Allah madaukakin sarki. To wannan ayoyi ne suna da yawa, wannan kaɗan ne wanda suke nuna halaccin yin sallar dare. To kila mutum ya ce to a'a, ana maganan sallar dare amma ana magana a Ramadan ne. Kila wannan ya ɗauki Ramadan da wajen Ramadan ko? Kuma ana maganan yi a jam'i. Sai muka ce eh to ya tabbata yi a jam'i ɗin daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya tabbata ana yi a cikin jam'i. Me zai nuna mana haka? Shine sallan tarawihi ko kuma sallah na Ramadana da aka saba yi. Hadisin na na Aisha ya tabbata wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tsayuwan dare har kafafuwansa suna kumbura.
Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Wanda ya tsayuwan watan Ramadana yana mai imani, yana mai neman lada, an gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. To me zai nuna mana ana iya yin sallar dare a jam'i? Abin da zai nuna mana shine hadisin Abu Zar. Abu Zarrin, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce sumna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kaga magana ta ƙare. Mun yi azumi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani azumi? Ramadana. Ya ce azumin watan Ramadan. Ya ce falam yaqum bina min ash-shahri shay'an, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi tsayuwan dare tare da mu na wani abu ba. Kaga in ina so in kawo maka shubuha sai in tsaya a nan kawai. Sai in ƙyale ka in ce manzo Allah bai yi tsayuwan dare komai ba, haka Abu Zarri ya ce. To amma ana so a yi adalci fa sai a kai har ƙarshen hadisin. Ya ce hatta iza baqiya sab'a, har sai da kwanaki 7 suka rage, faqama bina, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya tsayuwan dare tare da mu. Kaga bina, mu, jam'i kenan fa. Wannan ya nuna ana yin sallar dare da Ramadana. Hatta zahaba thuluthul laili, har sai da 1 bisa ukun dare ya tafi, 1/3 na dare ya tafi. Thumma lam yaqum bina lailatar rabi'a, dare na gaba kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai tashi ya mana wannan sallar ba. Wa qama bina lailati allati taliha, sai kuma a ya tsallake kwana ɗaya, sai washe garin sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya mana sallah, jam'i kenan. Hatta zahaba nahawa min shataril layl, a wannan lokacin sai da rabin daren ya tafi. Kaga yayi aiki da wancan ayan ko, qumil layla illa qalila, sai aka ce nisfahu aw inqus minhu qalila. To shine duk abin da aka saukar ma da Annabi sallallahu alaihi wasallama na ayoyi yana aiki da su kenan. Ashe haka ya kamata mu zama. To manzo Allah sai ya musu sallah rabin dare, sai suke gani kaman yayi kaɗan. Kulna, sai muka ce ya Rasulallahi, ya manzan Allah, law nafaltana baqiyata lailatana hazihi, ya manzan Allah, ai da ka mana nafilolin nan sauran daren nan ba abin da za mu yi, yanzu ka yi rabin dare an tsaya. To manzan Allah shi kadai ya sallar? A'a, tare da sahabbansa. Wannan ya halatta, ya nuna cewa ana yin sallar dare a Ramadana, za a tattaru ai jam'i ai sallar dare. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce innar rajula idza qama ma'al Imam hatta yansarifa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai mutum idan ya tsaya sallar dare tare da liman har aka idar, husibat lahu baqiyata lailatahu, za a irga mishi sauran daren a matsayin yayi sallah ne ga baki ɗayan shi. Ka zo kai awa 2 tare da liman, to za a rubuta maka duka daren ka rayar da shi. To wannan shine asalin hadisin. Sai Abu Dharr ya ce thumma lam yakun bina sadisa, sannan dare na shida manzon Allah bai mana sallar ba. Wa qama bina sabi'a, a dare na bakwai sai manzon Allah ya mana sallar. Wa ba'asa ila ahlihi, manzon Allah ya aika wurin iyalansa su tashi. Wajtama annasu, mutane suka tattaru aka yi sallah tare da su. Faqama bina, manzon Allah ya ja mu sallah hatta khashina an tafutana al-falah, har sai da muka ji tsoron kada babban rabo ya wuce mu. To sai mai ruwayan hadisin ana kiran shi Jibrin bin Nufair, wanda ya rawaito hadisin daga Abu Zar, sai ya tambayi Abu Zar, me kake nufi da alfalah, cin nasara? Sai ce as-suhur, yin sahur kar ya wuce mu, shi nake nufi. Wa baqiya al-amru ala zalika, haka al'amarin ya ci gaba da kasancewa hatta kana zamani Umar bin Khattab, har sai lokacin zamanin Sayyidina Umar. To a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai kaga yayi wasu kwanaki bai yi wasu ba. Me yake tsoro? Shi an wajabta mishi, to kar a wajabta ma al'ummarsa dan ba za su iya yi ba. Da aka ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka, shi wajibi ne akan shi yin tahajjudi. Al'ummarsa kuma sai manzon Allah ya daga musu kafa, wata rana ya fito, wata rana ba zai fito ba, wata rana ya fito, wata rana ba zai fito ba. Wannan yake nuna mana ya halatta. To aka zo zamanin Sayyidina Umar, a Abubakar, aka zo zamanin Sayyidina Umar. Sayyidina Umar da ya zo masallaci sai ya ga wannan mutum biyar da limamin su, wa'annan mutum bakwai da limamin su, wa'annan mutum uku da limamin su. Kaga sallar ba za ta yi daɗi ba kenan, wa'annan da limamin su, wa'annan, sai ya tattara su akan limami guda ɗaya. To daga nan kuma sai ya zama sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga wannan babu wanda zai zo ya ce mana wai sallar dare bidi'a ce, ko ba za a yi tahajjudi ba, ko ba za a yi wannan ba. Duk wanda ya faɗi haka to sai ya kawo dalili mai ƙarfi wanda zai shafe wa'innan hadisan. To a ƙarshe dai Malamin da ya rubuta wannan littafin Sayu Fiqh Sunna wa Adillatihi sai ce yambagi liman salla khalfal Imam an yutimma ma'ahu salah hatta yansarifa. Yace ni shawaran da nake ba da yan uwa musulmi, duk wanda yake sallah a bayan liman, sallan tarawihi ko sallan tahajjudi, to ya tsaya ya cika sallansa har sai liman ya idar. Wa Allah yufarikahu qabla insirafihi, kar ya bari, kar ya riga liman tafiya. Saboda me? Yace saboda hadisin nan na Abu Zar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsaya har liman ya idar, za a bashi ladan ya rayar da daren gabaki ɗaya. Kai awa 2 tare da liman har aka idar da sallah aka yi witiri, to za a rubuta maka kaman duka daren ne kai sallah gabaki ɗaya. To wannan akwai dalilai da hujjoji masu yawa da suke nuna ya halatta a yi sallah da daddare, ya halatta a yi jam'i, a yi tahajjudi da daddare. Wallahu ta'ala a'lam. Ce malam, ina fatan za a sha ruwa lafiya. Ina da tambaya, ka ce idan za a sayi kaya kuɗi a hannu, ya ce ₦10 misali, idan kuma bashi ne ₦20, ya halatta? Ba ni na ce ba, ni ma karantawa na yi, ba ni na ce ba. Malamai ne suka halatta haka. Gashi nan in ka shiga duk babi na fikihu, in ka ɗauki Aljami'u li Ahkami Fiqhi Sunna na Ashek Salih Al-Uthaymin ya kawo shi. Ana kiran shi bai'ut taqsid. Ana nufin in abun za a siya hannu, kuɗi hannu, ga kuɗin shi. In kuma kai za a rarraba maka, duk wata zaka ba da kaza, duk wata zaka ba da kaza, babu laifi in mai kayan ya ce yanzu in kuɗi hannu ne 5,000, amma in zaka biya ni a wata ɗaya ko biyu 10,000 zaka biya, babu laifi. Gashi nan ana kiran shi bai'ut taqsid. At-taqsid shine abin da aka rarraba shi aka biya shi kaɗan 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 kaɗan. Yace asluhu min al-qist wa huwa al-juz'u. Asalin shi shine abin da ake bayarwa kaɗan kaɗan, a ba da wannan, a biya wannan, a biya wannan, har a gama biya. Yace a wurin malaman fiqh kuma bai'u shay'in bi thamanin mu'ajjal aksara min samanihi hal, shine a sai da wani kaya na kasuwanci da wani farashi wanda yake yafi farashin shi na yanzu, amma idan za a biya kuɗin nan gaba. Yudfa'u mufarraqan fi awqatin muhaddada, za a dinga biyan kuɗin kaɗan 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 a wani lokuta da kuka yi ittifaki da kai da mai kaya. Misalihu, sai ba da misali tunda a Saudiya ne ko, sai ce rajulun yuridu shira'a sayyaratan samunuha halan 50,000 riyal. Yace mutum ne zai sai mota, kuɗinta a yanzu riyal 50,000 misali, in zaka biya kuɗi hannu. Fashtaharaha bi thamanin mu'ajjal, sai wannan motar da kuɗi wanda ba yanzu zai biya ba, an ba shi lokacin da zai biya. Qadruhu 60,000 riyalan. Sai aka ce to yanzu an ƙara mai riyal 10,000, maimakon 50,000 kuɗi hannu yanzu zai biya riyal 60,000. Muqsidatan, kaɗan kaɗan kaɗan, kulla shaharin 3,000 riyal, kowane wata zai biya riyal 3,000 har ya gama biya. Ce me hukuncin shi? Ya ce minal buyu'il mubaha, irin wannan kasuwancin ya halatta. Yadullu ala dhalika qawluhu ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. To kaga ba ni na faɗa ba ko? Yawa, kakka ce malam ya faɗa, ba ni na faɗa ba. Ni ma a cikin littattafan fiqihu na manyan malamai na karanta. Wallahu ta'ala a'lam. Amma duk da haka akwai wanda suke ganin sun cakuɗa abin ne. Akwai abin da ake kira bai'ul ina, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a cinikin abu ɗaya a mai ciniki guda biyu. Sai suke ɗauko wancan hadisin sai su cakuɗa shi da wannan, su ce to a'a, ya za a ce kayan in bashi ne kuɗin shi kaza, in kuɗi hannu ne kuɗin shi kaza, an mai ciniki guda nawa? Biyu. To ba haka hadisin yake magana ba. Shi wancan hadisin yana magana akan bai'ul ina. Bai'ul ina, manzo Allah ya samu Larabawa suna wani kasuwanci na wayo. In ka zo kana son buhun shinkafa, ina sai da buhun shinkafa, sai ka zo wurina, ko kuma kana son dubu nawa ne buhun shinkafa? 60,000 ko 70,000. Sai ka zo kana son rancen kuɗi, a ɗauka ka ce kana son rancen kuɗi a wurina 100,000. Da ka zo sai na ce ka ba ni da 100,000, amma ga shinkafa mana in saida maka, ka je ka saida, sai karɓi 100,000. Shikenan na baka shinkafa a shagona. Da za ka tafi sai na ce to malam tsaya, To shinkafar nan mana mu yi ciniki. Ka saida min 80,000, sai in baka 80,000 ɗin, shikenan sai ka bar min shinkafar. To shine bai'ul ina, shine manzo Allah ya ce bai'atun fi bai'ataini. Kaga fa yanzu ina bin ka 100,000 can tana nan. Kuma shinkafar na baka kuma na ansa ta dawo hannuna har da riban 20,000 kuma. Kuma yanzu zaka dawo min da nawa? 100,000. To manzo Allah ya same su suna wannan muguntar sai ya hana. To shine ake nufi da ba a cinikin abu guda ɗaya a yi masa ciniki guda biyu. Ana magana akan bai'ul ina ne, wallahu ta'ala a'lam. Ba wai a ce in kuɗi hannu ko kuma in zaka biya kaɗan kaɗan ga kuɗin shi ba. Allah ya samu dace. Tambayoyin duka suna da muhimmanci amma za mu tsaya a nan. Bari mu karanta wannan sai mu ci gaba da karatu. Wannan shi ma duk dai irin dabarar ce wanda aka hana. Ce assalamu alaikum malam, ina so a ƙara min bayani dangane da zakkar dabbobi shanu. Misali na cire zakkar saniya sai na siyar da ita na rarraba wa mutane kuɗin 10,000 10,000. Ya hukuncin zakka? Zakka ba ta yi ba. Ba kuɗi aka ce ka bayar ba, saniyar aka ce ka ɗauka ka ba wani shi ma ya tara garke. Yawa, saniyar aka ce ka ɗauka ka ba wani ya tara garke, ba ka raba kuɗin ba, ka sai da saniyar ka raba kuɗin ba. In ba ka ba ai da manzon Allah lokacin da ya aiki Mu'az haka ya gaya masa, ai ce ya kai Mu'az, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab falyakun awwalu ma tad'uhum ilaihi shahadatu an la ilaha illa. Ya kasance farkon abin da zaka kira su su shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Kai ta musu da'awa, in suka yi maka da'a suka yadda babu abin bauta da gaskiya sai Allah, ya ce sai ka ce musu to akwai salloli guda biyar da ake a cikin yini da dare. In suka yadda za su yi sallah sai ka ce to akwai zakka da ake bayarwa. Sai har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mishi gargaɗi, ya ce to in ka je ɗaukan zakka kar ka ɗauki wanda yake babba a cikin garken, kuma kar ka ɗauki wanda yake mara lafiya. Ya ce iyyaka wa kara'imi amwalahum, ka shedinka kar ka ɗauki mai kima daga cikin dabbobinsu, in kai haka ka zalunce su, ka ɗauki wanda yake daidai zakka. An yi maganan kuɗi a nan? Dabbar ita ake so ka bayar, ita za ka bayar. Ai kaman kes ne da muke za mu fuskanta na zakatul fitr. Zakatul fitr wasu suna cewa ana fitar da kima, ba a fitar da kima. Inda ana fitar da kima da an fitar a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinci ake so ka bayar. Karka ce to ai yanzu gidana la lissafa buhun shinkafa ne, to nawa ne kuɗin buhun shinkafa, sai ka ba wani. Ka siyo shinkafa ka bayar, ita ake so. In zakkan kuɗi ne sai aka ce ka ba da kuɗi, in na abinci ne aka ce ka ba da abinci, in na dabbobi ne ka ba da dabbobi. Wannan shine kawai zaman lafiya, wallahu ta'ala a'lam. Za mu tsaya nan insha Allah, sai in Allah ya kai mu sai mu ci gaba da akwai tambayoyi. Kar mutane su ji ba su ji tambayoyinsu ba, akwai tambayoyin da suka rage sosai. Jiya kamar yadda muka faɗa an karanta aya ta 40, 39 ko da aya ta 40, inda Allah Maɗaukakin sarki yake janyo hankalinmu ya ce wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nas. Mala a ƙara karanta mana ayoyi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله.
Na'am.
وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون.
Na'am.
الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم. هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون.
Am jazakumullahu bi khair. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nasi fala yarbu inda Allah. Duk abin da kuka bayar na dukiya dan a ninka muku a dawo muku da riba a cikin dukiyoyin mutane, to wannan a wurin ku zai tsaya, ba zai je wurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Domin shi Allah inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsaftatacce ne, tsarkakakke ne, baya karɓan aiki sai mai tsarki.
To fala yarbu inda Allah, wannan dukiyar ba za ta haɓaka ba, ba za ta ƙaru a wurin Allah Maɗaukakin sarki ba. Wa ma ataitum min zakatin, amma abin da kuka bayar na zakkan dukiyanku, turiduna wajhallahi, kuna masu neman fuskar Allah Maɗaukakin sarki da neman yardarsa, fa ula'ika humul mud'ifun, to lallai za a ninninka muku ladanku, za a ninninka muku abin da kuka bayar. To kaga wannan ayar ita ce muka fassara jiya, har muka dan ba da misali menene ma'anar riba, menene karkasuwar riba. To daga cikin wannan ayar abin da za mu fara fa'idantuwa mu amfana da shi na farko shine anna man bazala malahu min ajli husuli ala amri dunya fa innahu la ajra lahu fi dhalika. Wanda ya sanya dukiyarsa dan neman duniya ne kawai, ba shi da lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Amma da zai sanya dukiyar da niyyar zai yi kasuwanci dan ya hana kanshi roƙo, dan ya wadatar da wasu, kaga niyyar ta haɗu, ba niyyar abin neman abin duniyan ba ne ko niyyar ta haɗu da ayyukan alkhairi, to wannan zai samu lada a wurin neman abin da yake na duniya. A dan ya ciyar da iyalansa kar su zanto cikin wahala da yunwa da tsanani, dan ya kare mutuncin kansa, zai fita ya kasuwanci, zai fita ya aiki, to irin wannan mutum zai samu lada. Amma in dan kawai ya tara duniya ne dan a ce wane yana da kaza, wane yana da kaza, to shi Allah maɗaukin sarki ba ruwan shi da wannan. Abu na biyu da za mu fa'idanta a cikin wannan ayar, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya faɗakar da mu akan tsoron Allah duk lokacin da za mu yi aiki, mu ji tsoron Allah a cikinsa. Cewa ma ataitum min zakatin, sai ce turiduna wajha Allah. Wannan ana nuna mana ikhlas, tsarkake niyya duk lokacin da za ka yi aiki, sawa'un aikin da ya shafi dukiya ko aikin da ya shafi aiki da jiki ne, sallah ne, azumi ne, to ka yi saboda Allah. Za ka ba da zakka, za ka ba da sadaka, to ka yi shi saboda Allah, ka tsarkake niyya. In ka tsarkake niyya, hakan yana kaiwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Fa'ida ta uku, idan kana so Allah ya dinga ninninka maka ladanka, to akwai wasu abubuwa da aka lissafo wanda sai ka cika su kafin ka samu ladanka ya dinga yawaita a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ayar tana fa'idantar da cewa muda'afatul a'mal takunu bi hasbil ikhlas. Ladar da Allah zai baka mai yawa sai ya duba ya niyyarka take a zuciya, sannan Allah ya baka wannan ladan. Duk abin da kai sai Allah ya duba zuciyarka, saboda shi kai ko ba saboda shi kai ba. To sannan ladanka zai tabbatu a wurin Allah, sai ya zanto kun yi aiki iri ɗaya amma kuma ladan wannan ya fi yawa, to niyyanku ya bambanta ne. Shi yasa malamai suka ce hakika Allah maɗaukin sarki ya jeranta wasu ƙa'idoji wurin karɓan ayyuka da baka lada da ninninka maka ladan aikin. Kai aikin lada ɗaya Allah ya baka 10, to sai an duba zuciyarka, sai an duba yanda kai aikin. Kuma aikin yana da alaƙa wani lokaci da wuri ko da lokaci. Wannan babu shakka dukkan ayyukan alkhairi haka suke. Duk wani aiki da kai in kana so Allah ya ninninka maka, to sai ka duba abubuwa mai yawa. Na farko, sharafu zaman, lokaci. Yanzu kaga sallolin farillan nan da kake a cikin Ramadana sun fi sallolin farillan da kai a cikin Sha'aban, kuma sun fi wanda za ka yi a Shawwal daraja da falala. Sallan farilla kawai a Ramadan. Me yasa an samu sharafu zaman, an samu lokaci wanda yake mai maɗaukaki ko mai ɗaukaka, mai daraja? To sallar da za ka yi a Ramadana na farilla na azahar ko magariba ta fi sallan da za ka yi a wajen Ramadana, dukkansu kuma sallan farilla ne. To kaga ashe wani lokacin Allah maɗaukin sarki yana duba zamanin da kai aikin, lokacin da kai ibadar. Kamar yin sallan nafila a tsakiyar dare ai yafi akan farkon dare, amma an kai a farkon dare fa yayi, amma sai dai wanda ya a tsakiyar dare yafi ka samun falala a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To ashe ana duba zamani kafin ladan ka ya ninku a wurin Allah Maɗaukakin sarki da lokacin da kai. Shi yasa ai aka sanya ma da duk watannin addinin musulunci za ka ga mafi yawancin su akwai azumummuka ne, ayyuka ne. Yanzu kaga da an shiga an gama Ramadana, in Allah ya kai mu aka gama lafiya, sai a zo kuma sittu Shawwal, azumi guda 6 na Shawwal. Ana gamawa kuma Shawwal, Zulqa'ada, yanzu kuma lokacin aikin hajji ya shiga tun daga lokacin Zulqa'ada, Zulhijja. To kowane wata zaka ga akwai falalan da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikinsa. Sannan kuma akwai sharaful makan. Wani lokacin kuma Allah Maɗaukakin sarki yana duba inda kai ibadar. Da wanda ya sallar azahar a nan Masallaci da wanda ya yi a Ka'aba, wanne ya fi lada? Wanda ya yi a Ka'aba. Lada 1,000 ko 100,000, afwan, 100,000 za a baka a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lada 1,000. In kai a Ka'aba lada 100,000, kaga ya ninka na masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kai a nan fa lada minimum 25, maximum 27, shine asalin ladan da za a baka, banda ladan tasbihi da karatun Qur'ani da makamantansu da kuma jami'i. Duk wannan ladan su daban ne, amma asalin ladan da Allah maɗaukin sarki zai baka ko 25 ko 27. To kaga akwai wuri shi ma yin ibada a wani wuri sai ya samu falala da fifiko, sai a ninka masa lada fiye da kai da kai a wani wuri. To ashe sai an bi wa'innan ake samun falala da yawa. Wani lokacin kuma mai aikin, falalan wanda ya yi wannan aikin, wannan ya fi wannan daraja, wannan ya fi wannan daraja, wannan ya fi wannan tsoron Allah. Sai zanto aikin mai tsoron Allah ya fi aikin wanda baya tsoron Allah. A to me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kun ga dutsen Uhudu, inda za ka mai da shi zinari kai sadaka da shi, bai kai da hannu ɗaya na dabino da sahabi ya ɗauko ya bayar ba. Ka ji ba kai zinari aka ce ka mai da dutsen Uhudu duk girman shi zinari, sai ka ce ka ba da shi fi sabilillah. Sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki dabino hannu ɗaya haka ya bayar, dabino hannu ɗaya ya ɗauka ya bayar, ya fi ka daraja kai da ka ba da kaman dutsen Uhudu na zinari. To ashe ana duba mai aikin. Me yasa? Saboda tsarkake niyya, saboda imaninsu da suka samu. Kaga dan haka suka samu yardan Allah tun kafin su bar duniya, suka samu aljanna tun suna takawa a bayan duniya. To wani lokacin kafin Allah ya ninninka maka lada yana duba tsoron Allahnka da yake cikin zuciyarka, sai Allah ya ninninka maka lada. Akwai sharaful amal, shi ma aikin ana dubawa. Akwai aikin da yake da lada da yawa da falala, akwai aikin da falalan shi kaɗan ne. To shi ma Allah maɗaukin sarki yana duba wannan kafin a ninninka maka ladanka in kai aiki. Wa minhal ikhlas, na daga ciki akwai tsarkake niyya. Wa minhal ittiba, sannan aikinka sai an duba yayi kama da na manzon Allah, da shi kai koyi ko ba da shi kai koyi ba. Shi kadai ne aka ce kai koyi da shi. To wa'innan sabubba guda shida sai an duba su kafin Allah maɗaukin sarki ya ninninka maka ladan. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya ce fa ulaika humul mud'ifun, wannan wanda suka bi wannan su ne za mu ninninka musu ladan su. Su zo su ga aikin da suka yi gashi nan, amma kuma ladan ya fi aikin da suka yi, har su yi ta mamaki a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga cikin abin da za mu fahimta a aiki, misali mun ba da misalin na sahabbai ko in suka bayar. To akwai hadisin kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna a ƙarshen zamani, kamar zamanin da muke ciki kenan ko, ya ce akwai lokuta da za su zo wanda ya tsaya ya koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan lokacin yana da lada mai ɗimbin yawa, saboda lokaci ne na haƙuri. Sai wanda ya haƙuri zai iya bautan Allah Maɗaukakin sarki, sai wanda ya haƙuri zai iya koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda mutane sun nisantar da kansu sunnar, kawai ana faɗa a baki ne, san annabin ana faɗa a baki ne, in aka zo babin aiki sai kaga zero, ba komai. Shine maganar. To wanda kaga ya dage yana faɗa kuma yana aikatawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana kan haƙuri, yana da lada ninkin ba ninki, yana da lada sosai, Allah zai ninka masa ladansa. Ashe kenan mu ma zuwan mu a ƙarshen zamani yana da lada idan kai haƙuri amma kai riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisi na manzon Allah ya tabbata ce akwai mutanen da za su zo a ƙarshen zamani wanda ya riko da sunna kamar ya yi riko da garwashin wuta ne, ana ganin ya kawo wani bakon abu, ana ganin wani sabon abu ya ƙirƙiro. To dukkan wannan Allah maɗaukin sarki yana duba su kafin ya ninka maka lada. Sannan aya ta gaba da malam ya karanta mana, Allahu alladhi khalaqakum summa razaqakum. Allah Maɗaukakin sarki fa abin bautan ku shi ya halicce ku, wanda mun yi bayanin halitta a baya ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana bayani a hadisi ce Allah maɗaukin sarki yana tattara halittan ɗayan ku 40 yawman nutfatan, a cikin cikin mahaifiyarsa kwana 40 yana ɗigon maniyi. Wa yake kulawa da shi? Muka ce Allah ne.
Summa yakunu alaqatan mithla dhalika, sai ya zama gudan jini misalin kwana 40. Summa yakunu mudghatan mithlu dhalika, sannan ya zama gudan tsoka misalin kwana 40. To a wannan lokacin ne summa yursalu ilaihi malak, sai Allah ya turo masa mala'ikan da ya wakilta wanda yake kula da mahaifar mace. Sai a umarce shi ya cika halittansa, sannan a umarce shi ya rubuta duk abin da wannan bawan zai yi a duniya. Ce fa yi Umaru bi arba'i kalmatin, za a umarce shi ya rubuta kalmomi guda huɗu. Bi katbi rizqihi, za a rubuta arzikin da zai samu. Shine muka ce duk abin da zai same ka, kaga kayan da zaka sa a duniya an riga an rubuta. Ruwan da zaka sha lita nawa ne an riga an rubuta tun kafin ka zo duniyar an rubuta. Duk abin da zaka samu na kuɗi an rubuta. Duk abin da zaka samu na matsayi ko mulki an rubuta. Duk abin da zaka samu na wani jin daɗin rayuwar duniya an riga an rubuta maka. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu shawara, ya ce kada jinkirin arziki ya sa mu neme shi ta hanyar haram. Ya ce mala'ika Jibril ya yi busa a cikin zuciyana, ya mun wahayi in gaya muku al'ummata annahu lam tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha. Ba wani rai da zai mutu sai ya cinye arzikin da Allah ya rubuta mishi. Babu shi. Kowane irin dabba, duk abin da ke da rai sai ya cinye arzikin shi, sannan Allah zai ɗauki ran shi. Ba zai bar duniya ba sai ya cinye. In aka ce shinkafa buhu 100 za ka cinye, masara buhu kaza, duk sai ka cinye kayanka, ba wanda zai ci tare da kai. To ta yaya mutum zai ma wani ta'addanci? Waya da ake sacewa har a yanka mutum a yi waye, in ka bari taka za ta zo, tana nan zuwa, ba sai ka ƙwace na wani ba, ba sai ka saci na wani ba. Takalmi ma da ake ɗauka shi ma haka, masu yi Allah ya shiryar da su. Kila naka ma da Allah zai baka yafi wanda ka ɗauka. To amma gaggawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada jinkirin arziki ya sa ku neme shi ta hanyar haram. An riga an rubuta. To duk wannan fatin lokacin halittan ka ne. Shi yasa ai ko ƙasa kafin a zo, kafin Allah maɗaukin sarki ya fara halittan 'yan adam a bayan ƙasa, ai da halicci ƙasan duk abin da ake buƙata ɗan adam ke buƙata Allah ya riga ya sa shi a bayan ƙasa. Shine ai wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha din. Duk wani abinci da kake shukawa ya fito, dama Allah ya kaddara shi, yana nan ciki, yana jiran ka ne ka shuka. Sababin kawai ake jira. Ka shuka, ruwan sama ya sauko, Allah ya fitar da shi, dama yana ciki Allah ya ajiye. Duk wani abinci da kake gani Allah ya riga ya kaddara shi a bayan ƙasa. Duk wani ruwa da za a sha Allah ya kaddara shi, kuma ba za ka iya karar da shi ba, sai dai kai ka kare. An taɓa tashi a duniya aka ce ba ruwa, yau ruwan sha ya kare duka duniya, ba inda za a samu ruwa. Sai dai a ce wani gari ba su da ruwa, wani suna da shi a kai musu. Ko a ce wani gari an yi fari babu ruwa, an yi rashin abinci, ana yunwa, amma kuma za ka ga wani garin akwai, sai a taimake su ko. Amma ba taɓa cewa yi duniya an tashi ba abinci ba ko ba ruwan da za a sha, ba a taɓa yin haka ba. To duk wannan yana cikin Allah ne ya halicce ku kuma summa razaqakum, ya azurta ku arziki daban-daban. Mun aka ce arziki shikenan mutum ya tara dala ya tara naira shikenan, ba shi ba ne arziki, ba shi ba ne arziki. Hatta lafiyar da Allah ya baka arziki ce. Sai rashin lafiyar ta zo zaka gane cewa lallai lafiyar arziki ce. Bayan nan kuma kun gama cinye arzikin da Allah ya kaddara muku, shekarun da aka ɗaukan muku yayi, summa yumitukum, sai ya karɓi ranku. Shi yasa kullu nafsin dha'iqatul maut, kowace sai ta ɗanɗana. Kaga bai ce fa kowace rai sai ta mutu ba. In aka ce za'iq azzauq, test kenan, sai ka ɗanɗana ka ji. Kowa sai ya ɗanɗana, kowa sai ya ɗanɗana mutuwan, ya ji test ɗinta. Summa yumitukum shine sai ya karɓi rayukanku. Sannan in lokacin sannan ya ce summa amatahu fa akbara, mutum ya mutu mu ɗauki ran shi sannan a je a binne shi a makabarta. To lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara ƙarewar duniyar kuma gabaki ɗaya, summa yuhyikum, sai ya tayar da ku gabaki ɗayanku, ya rayar da ku bayan ya matar da ku. To Allah maɗaukin sarki da ya lissafo wannan aikin sai ya tambaya, ya ce shin a cikin abin da kuke haɗa tarayya da Allah da wani a cikin bauta, hal min shuraka'ikum man yaf'alu min dhalikum min shay? Akwai wanda ya maka wannan aikin? Akwai wanda zai iya? Ko akwai wanda ya yi in ba Allah ba? Kaga wannan istifham ne inkari. Allah maɗaukin sarki yana mana inkarin irin ayyukan da muke yi. To da haka duk aikin da mutum zai yi ya sanya Allah Maɗaukakin sarki a gabansa.
Ka gane cewa lallai duk abin da zaka yi kana ƙarƙashin so na Allah, mashi'ar Allah ne. In Allah ya ga dama al'amarin zai kasance, in Allah bai ga dama ba al'amarin ba zai kasance ba. Sai ce subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki amma yushrikun, daga abin da suke haɗa Allah Maɗaukakin sarki da shi. Mun ce asalin shirka shine ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani. To me za mu fa'idanta, me za mu fahimta a ƙarƙashin wannan ayar? Abu na farko, al-istidlalu bil ajalli wal audah. In za ka buga misali, ka buga ma mutane misali da abin da yake a fili suna iya fahimta. Misali mai kyau wanda kowa zai iya ganewa. Haka Allah maɗaukin sarki yake, duk lokacin da ya yi misali, ya yi misali, sai ya kawo mana abin da muke rayuwa da shi. A baya duka an mana misalin sammai da ƙasai duka, da shuka da take fitowa in ruwan sama ya sauko, duk an mana misalai. To yanzu ma ga wani misalin nan Allah ya buga mana misali. Abu na biyu, cikan ƙuduran Allah, ikon Allah da girman Allah da buwayen Allah. Babu wanda yake tarayya da shi a cikin wa'innan al'amuran guda huɗu. Alkhalqu, ba wanda yake tarayya da Allah Maɗaukakin sarki a cikin halitta. War rizqu, ba wanda yake tarayya da Allah Maɗaukakin sarki a cikin arzikinsa. Shi yake ba wanda yake so, ya hana wanda yake so. Sannan wal haya, rayarwa, ba wanda yake tarayya da Allah Maɗaukakin sarki. Allah shi yake rayar da kai. Sannan kuma kashewa, ba wanda yake kashewa, sai dai sababin mutuwar ka ya biyo ta hannun wani. Amma babu wani rai wanda ba zai mutu ba. Kowa dai Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara masa hanyar barinsa duniya. To ba wanda yake tarayya da Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan. Fa'ida ta uku, ayar tana karantar da mu lallai duk abin da mutum zai nema ya neme shi saboda Allah Maɗaukakin sarki mana. Neme shi a hanyar Allah, kar ka fita hanya ta haramun. Abubuwan halal ga sunan da yawa, neman arziki ga shi nan da yawa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halatta mana. To in za ka nema, ka nema ta hanyar halal mana, wanda za ka samu ka ji daɗin duniya kuma Allah ya baka ladan ka bi umarninsa wurin nema. Kai ne fa za ka fa'idantu da kasuwancin, ba Allah ba. Neman kuɗin da kake, kai ne za ka fa'idanta da shi, ba Allah zai fa'idanta da shi ba. Amma duk da haka sai Allah ya baka lada. A yanzu iyalanka ba wajibi ka ciyar da su ba? To kaga in ka ciyar da su ka sauke haƙƙin wajibci, kuma sai Allah ya baka ladan kayi sadaka. To shi yasa ake so mutum ya tsaya a hanyar Allah Maɗaukakin sarki a cikin dukkan rayuwarsa. Fa'ida ta huɗu, lallai neman arziki a wurin Allah Maɗaukakin sarki ake nema duka. Allah shine ar-razzaq, shine mai azurtawa. In za ka nema, ka nema a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Daga sai dai kawai an sa sharuɗan neman shine ka zanto mai tsoron Allah. In ka zanto mai tsoron Allah, Allah zai azurta ka, sai ya baka mafita ko? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, sai ce wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah ya dinga bashi mafita a cikin al'amarinsa. Duk abin da kake gani al'amari ya kai ga kullewa, sai kaga Allah ya baka nasara, Allah ya baka mafita. To kuma wa yarzuquhu, sai Allah ya azurta ka ta inda baka tsammani, ta inda baka zata ba, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya arzikinka ya biyo ta wurin. Kai da kana can kayi kudu kana ta wahala, ashe arzikin yana gabas ne. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya sa arzikinka ai yana nan ne kawai. Ko kuma a'a, da kayi yamma, ashe arzikin yana arewa ne. To haka arzikin Allah Maɗaukakin sarki yake. In ka roƙa Allah zai baka, in ka ji tsoron Allah kuma Allah ya baka mafita. To sai aya ta gaba insha Allah. Malam, a karanto mana aya ta gaba.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس
Na'am.
ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
To bayan waccan aya mai albarka da Allah Maɗaukakin sarki a ƙarshen ta ya cika ta da cewa tsarki ya tabbata ga Allah. Kaga Allah ya tabbatar ma kansa tsarki ko? Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka daga masu masa shirka. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahar. Haƙiƙa barna ta bayyana fil barri akan tudu, wal bahari da cikin teku. Ba barna da ta'asar da ba a aikatawa.
Akan tudu ana aikata ta'asa. Wai in ka shiga ruwa ma, wai maimakon ka ji tsoron aikata ta'asan, a'a, sai mutum sai ta'asan ma tafi wanda ake akan tudu ko? Ai mun faɗa dama hanyoyin tafiye-tafiye guda uku da Allah ya hore mana. Ko dai ya zanto kana tafiya ne a ƙasa, mota kenan ko kuma a iska a sama, jirgi, ko kuma akan ruwa. Duk wannan Allah maɗaukin sarki ya ambace su a cikin Ƙur'ani, mun ɗan yi bayanin su a baya. To sai malamai suka ce to wannan yake nuna mana wanda ya fi hatsari shine ruwa, mai biye masa shine sama, mai ɗan sauƙi-sauƙi shine kana kan tudu. Wanda ya hau jirgi, jirgi ya ɓaro da shi, ina zai faɗa? Sai inda Allah ya yi. Sai inda Allah ya yi. Wanda yake cikin ruwa, jirgin ruwa ya nutsar da shi, shikenan. To gwara kan tudu ma za a iya ganin ka. Allah ya kiyaye, in accident ne kila a gagawar ko yawa. To sai suka ce ai ya dan fi sauƙi sauƙi. To ka ji ba, amma Allah madaukakin sarki ya ce duk da haka mutane sai su rufe idansu, ba sa gani kai kan ruwa kake, kana kan halaka ne, ko ka fita ko ba ka fita ba, akan jirgin sama kake fa, ba lallai ku sako ba fa. Da ikon Allah ne fa aka tashin fa. Allah ne ya riƙe ku, ba bature ba ne ya riƙe ka, ba dabarar shi bace. In Allah ya ga dama sai a jirgin saman sai ya ki tashi. Shi yasa ya mana misa, awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa ar-rahman. Ba ku ga tsuntsu ba da yake tashi? In ko kuna mamakin jirgin sama, tsuntsu da yake tashi yake daga fuka-fukansa haka, wa ya riƙe shi? Fuffuken shi ne ya riƙe shi? Allah ya ce a'a, wallahi ba fuffuken ba ne, Allah mai rahama shine ya riƙe shi. In ya ga dama kuma sai ya faɗo. In ajalin shi ya zo sai ya faɗo haka kawai, kaga tsuntsu ya faɗo daga sama, ajalin shi ne ya zo sai ya mutu. To haka kai ma da kake hawa jirgin sama, haka kai ma da kake shiga jirgin ruwa, haka shi ma mai shiga motan. To amma duk da haka Allah maɗaukin sarki yana sane da ayyukan bayi. Ya ce wallahi barna ta bayyana fil barri, a tudu, wacce ta'asa ce ba a aikata wanda Allah ya hana? Babu. Duk wasu fa laifuffuka da al'ummun da suka yi aka halakar da su, a cikin wannan al'ummar ana yi, ya zama kwalliya ma, ya zama sana'a, abin samun kuɗi. Shan giya ne, zinace-zinace ne, liwaɗi, maɗigo, duk ba abin da ba a yi, duk ana yin shi. To Allah maɗaukin sarki ce ɓarnan hatta bayyana, kuma bayyanuwan ɓarna fa yana daga alama na tashin kiyama. A duk lokacin da mutane suka fara bayyana ɓarna a fili, to lokacin shi kuma Allah maɗaukin sarki zai kama su. Yana daga cikin abin da yake haifar da wahalar rayuwa, abin da yake haifar da wahalar rayuwa, bayyana alfasha a fili, bayyana barna a fili, yakan sa mutane su samu kuncin rayuwa, su samu tsadar rayuwa. Ya ce dukkan wannan ɓannace-ɓannacen ana yin shi akan tudu, ana yin shi a cikin ruwa, kuma bima kasabat aidin nas, da abin da hannun mutane, ba a ce aljanu ba ko ba a ce dabbobi ba, da abin da hannun mutane suke aikatawa. To sai Allah wani lokacin sai ya kama su da abin da suke aikatawa din. To shi kuma Allah maɗaukin sarki in ya zo kama mutane kan kama su ga baki ɗaya. Wanda yake cikin tsoron Allah da ibada da imani, shi wannan jarabawan sai ya zama mishi kafara. Su kuma masu laifin sai ya zanto musu wa'azi don su shiga taitayinsu, su tuba zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wata fitina, in kuka janyo ta, Allah ya sako muku wata fitina, wata musiba, wata annoba, ku ji tsoro in ta zo ba za ta samu wanda suka janyo ta ba ne kawai, za ta shafi mutane da yawa. To Allah maɗaukin sarki idan aka aikata wannan sai ya kama mutane don su dawo cikin hayyacinsu, kuma wannan rahamar Allah ne. Liyudhiqahum ba'da alladhi amilu, dan Allah ya ɗanɗana musu raɗaɗi da azabar wani sashi na sabo da suke aikata akan tudu ko a cikin ruwa. La'allahum yarji'un, ko za su dawo su yi tunani, su dawo kan hanyar bautan Allah Maɗaukakin sarki, su nisanci manyan kaba'irai, su nisanci saɓon Allah Maɗaukakin sarki. To kaga wannan aya tana janyo hankalinmu akan mu nisanci saɓo. Duk lokacin da aka nisanci manya-manyan saɓo, ƙananan Allah Maɗaukakin sarki yana gafarta ma mutum. Saɓon da kai baka ma sani ba sai Allah ya yafe maka.
To amma yin sabo manya-manya kaba'irai su suke janyo ma al'umma musiba da bala'i da fada a cikin mummunan yanayi. Da ai ta roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah ba zai amsa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadithi ya ce matuƙar mutane ba su daina aikata manya-manyan laifuffuka ba, za a kai wani lokaci da mutane za su yi ta addu'a, su yi ta addu'a, falam yastajiba lahum, Allah ba zai karɓa musu ba, ba zai karɓa musu ba. To kaga in kana tunanin irin wannan ayoyin da irin wannan hadithin ka auna da zamanin da muke ciki, sai kaga hakika in ba mu shiga taitayin mu ba muna fadawa cikin irin wannan. Kuma wannan yake nuna mana duk lokacin da aka ga ɓanna wajibi ne kowa gwargwadon iya ikon da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi, gwargwadon iyayen da zai kau da ɓanna. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jero mana ko ya lissafo mana ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, duk wanda ya ga wani abin barna, abin da Allah ya haramta, to ya canza shi da hannun shi. Waye zai iya canzawa da hannun shi? Su ne masu mulki, shugabanni su ne za su iya canzawa, dole a bari ko kuma dole a yi. Wannan shugaba yake. Kai kuma a gidanka fa, kai ma kana da wannan, a bar kaza, a bar kaza, kaza haramun ne, kaza haramun ne, kaza daidai ne, kaza daidai ne, kaza daidai ne. Fa in lam yastati, in ba zai iya ba fa bi lisanihi, sai ya magana. Shikenan ka yi nasiha ka ce wannan abun babu kyau, Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce kaza, shikenan ka gama naka. In ma ba za ka iya wannan ba fa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ba zai iya ba fa bi qalbihi, sai ka ki abin a zuciyarka. Ana barnan ko da kana gani amma ba za ka iya magana ba, ba za ka iya hanawa ba, to amma a zuciyarka ka san abin ba mai kyau ba ne, ba a yi, haramun ne. To iya gwargwadon imaninka da ikonka kenan. Kenan kowa yana da inda zai iya canza mummunan aiki, kowa da matsayin da Allah maɗaukin sarki ya bashi wurin canza abin da yake na barna. To da haka cikin wannan ayar Allah maɗaukin sarki yake mana bayani kenan Allah maɗaukin sarki ya san ayyukan barnan da ake aikatawa, ba wai bai sani ba ne. Shi yasa ya ce innakum tukhti'una bil-laili wan nahar, lalle ku kuna kurakurai a cikin dare da cikin yini. Ashe barnan ma ana yi da daddare, ana yi da yini. Amma Allah maɗaukin sarki saboda shi ghafurur rahim sai ya ce wa ana aghfiru dhunuba jami'a, ni ina gafarta zunubai gabaki ɗaya, ku bari, fastaghfiruni, ku nemi gafarata, aghfir lakum, in gafarta muku. Insha Allah za mu tsaya a nan saboda lokaci, sai in Allah ya kai mu sai mu tashi ƙarƙashin fa'idodin da suke ƙarƙashin wannan aya mai albarka. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Abinda muka karanta daidai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ladan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ibadu da ake yi nau'i daban-daban daban, Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Allah ya sanya mu cikin wa'inda aka yi marahama, aka yi magafara, ake yantawa daga wuta zuwa aljanna. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki wanda suke cikin damuwa da kunci da laluriri, Allah maɗaukakin sarki ya ba su mafita. Wanda suke cikin jin daɗi da walwala, Allah maɗaukakin sarki ya kare su. Marasa lafiyan mu wanda suke gida da wanda suke asibiti, Allah ya ba su lafiya. Masu lafiyan kuma Allah ya kare su da lafiya. Allah muna roƙonka, kai ne alhayyul qayyum, arrahmanur rahim, al-ahadus samad, al-mannan, ya zal jalali wal ikram. Akwai bayinka waɗanda suke da buƙatu na musamman. Ya Allah muna roƙonka duk wani bawanka da yake maka sujada yana da buƙata ta musamman, Allah ka biya masa buƙatunsa na alkhairi a cikin wannan wata mai albarka. Allah maɗaukin sarki ka biya mana buƙatunmu baki ɗaya. Ya Allah wanda suka kauce a cikin mu suke aikata ayyukan ɓanna daban-daban, in masu shiryuwa ne Allah ya shiryar da su, in ba masu shiryuwa ba ne ya Allah ka yi mana maganin su. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka saukar mana da arziki mai albarka, ka ainihin ba mu walwala da jin daɗi. Allah muna roƙonka shugabannin da Allah ya ba mu da bisa iliminsa da basirarsa da hikimansa, ya Allah maɗaukin sarki muna roƙonka ka yi musu jagora inda suka yi daidai, Allah maɗaukin sarki ka datar da su. Allah maɗaukin sarki inda suka yi kuskure Allah ka ba su ikon gyarawa, ka nuna musu, ka ba su ikon gyarawa. Mu kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya inda suka yi daidai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، أعزنا بطاعتك ولا تذلنا بمعصيتك، واغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.